Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. A yau za mu duba tarihin ɗaya daga cikin jami'an mulkin mallaka na ƙasar Birtaniya mai suna Herbert Richmond Palmer. Bayan da Turawan mulkin mallaka suka ci daular Usmaniyya ta Fulani da ke Sokoto da sauran manyan garuruwan Arewa da yaƙi, wanda ya faru a shekarar 1903. Turawan sun ɗaura ɗamarar zaman dirshan a wannan yanki domin tabbatuwar mulkin mallaka. Ƙasar Birtaniya ta tura jami'anta lungu da saƙo na manyan garuruwan Arewa domin zamewa idanunta a wannan wurare. Herbert Richmond Palmer jami'in mulkin mallaka ne, ɗaya daga cikin farkon da aka tura zuwa manyan masarautun arewacin Najeriya. Palmer ya shiga aikin mulkin mallaka bayan kammala karatunsa a shekarar 1904, shekara guda bayan Turawan Ingilishi sun mamaye arewacin Najeriya, inda aka tura shi Kano a matsayin mataimakin wakilin mulki, wato assistant resident, tare da kula da lardin Katsina, ciki kuwa har da Daura. Mutum ne da ya yi aiki tuƙuru kuma ya yi ƙoƙari sosai wajen tabbatar da ikon Birtaniya a Katsina da Kano. A yanda yake yin haka, ya kuma kawo manyan sauye-sauye a tsarin mulki na gidajen sarauta a Katsina da Daura. An haifi Herbert Richmond Palmer a Lancaster da ke Birtaniya a ranar 20 ga Afrilun shekarar 1877, kuma ya rasu a 21 ga watan Mayu shekarar 1958. A Katsina shi ne ya sauya Fulani Dallazawa daga kan karagar mulki a shekarar 1906 ta hanyar naɗa Muhammadu Dikko, wanda ke riƙe da sarautar Durbin Katsina kuma hakimin gundumar Mani. Shi aka ɗora a karagar mulki, inda ya maye gurbin Sarki Yaro Ɗan Musa, wanda zuri'arsa ke riƙe da mulki tun bayan jihadin Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo. Kafin wannan, Palmer ya sha fama da Sarki Yaro, kuma ya sha fama da Sarki Abubakar, wanda ya gabaci Sarki Yaro. Kuma saboda matsin lamarin lokacin, sai Palmer ya ba da shawarar cire Yaro daga mulki, ya kuma goyi bayan naɗin Dikko saboda ganin cewa zai fi bayar da haɗin kai ga Turawa, musamman saboda kasancewarsa wanda ya mu'amala da Turawa kuma ya fahimci irin tsarin mulkinsu. A wannan shekarar ma makamancin hakan ya faru a Daura, inda Palmer ya sauke Sarkin Fulani Murnai ya kuma maye gurbinsa da Sarki Musa Ɗan Nuhu Hausawa. Har yanzu a Katsina da Daura gidajen sarautun da Palmer ya kafa suna nan suna mulki. Haka kuma Palmer ya yi tunanin yin irin wannan canji a Kano, sai dai Sarki Muhammadu Abbas ya nuna basira tijantaka sosai ta hanyar zama mai haƙuri da natsuwa da kuma kau da kai akan wasu abubuwa da Turawan suka dinga masa. Wannan dalili ne da ya sanya ba su samu damar cire shi ba. Palmer ya zama jagora a cikin jami'an mulkin mallaka saboda jajircewarsa wajen aiwatar da manufofin mulkin mallaka ta hanyar sarakuna, wato indirect rule, wanda Lord Lugard ke jagoranta a arewacin Najeriya. Ya kasance ɗaya daga cikin jami'an da suka fi daɗewa suna aiki a arewa. An ɗauke shi a matsayin mutum mai ƙwarewa da aminci, har aka tura shi zuwa manyan masarautu da Turawan ke kira da holiest of holy, wato Borno, Kano da kuma Sokoto. Ya fara aiki a matsayin mataimakin resident, daga baya ya zama resident a Borno da Kano da wasu wurare, har ya kai matsayin gwamna, wato lieutenant governor na arewacin Najeriya. An san shi da ƙoƙari wajen ƙarfafa ikon sarakunan gargajiya, kuma ya ƙi amincewa da duk wata manufa da zai iya rage ƙarfinsu. Misali, ya hana mishinoni, wato missionaries, shigowa cikin aikin masarautu a arewa, domin a cewarsa za su lalata iko da kuma al'adu na sarakunan gargajiya na arewa. Baya ga aikin mulki, Palmer masani ne da ya sadaukar da kansa wajen nazarin al'adu, tarihi da harsunan Hausawa, Fulani da Kanuri. Kuma bai bari ba Fulani na wancan lokaci suka hana shi yin adalci ga Hausawa, waɗanda mafi yawancinsu su ne aka tumɓuke daga mulki a lokacin jihadin Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Palmer ya kasance yana mai soyuwa ga sarakunan Fulani, amma hakan bai hana shi yin adalci ga Hausawa, waɗanda a lokacin su ne suka zamanto ba su da sarauta ba. Ya dinga tsawatawa ga sarakuna Fulani, inda ya nuna musu su tabbatar da adalci musamman ga talakawansu. Ya rubuta da fassara littattafai da dama.
Ciki har da littafin Kano Chronicle, wanda wani kundi ne da wani malami, Malam Barka, ya rubuta a harshen Larabci a shekarun 1880, yana bayyana jerin sarakunan Kano daga ƙarni na 10, inda ya bayyana sarakunan da kuma wasu muhimman abubuwa da suka faru a masarautar ta Kano. Shi ne ya fi ƙarfafawa wajen kafa makarantar koyar da malamai, wato Katsina Training College, a shekarar 1922. Wannan ita ce makarantar koyar da malamai ta farko a arewacin Najeriya, kuma a nan ne sanannun jagororin arewa kamar Sardauna Ahmadu Bello, Kashim Ibrahim, Abubakar Tafawa Balewa da sauransu suka yi karatu. A lokacin da yake Borno, ya rubuta littattafai irin su Sudanese Memo da Borno Sahara and Sudan, waɗanda suka ƙunshi bayanai kan ƙabilu da tarihin yammacin Sudan, musamman yankin Borno da yake kula da shi. Domin rubuta waɗannan littattafan, Palmer ya yi tafiye-tafiye da dama ciki da wajen ƙasar nan. Ya je Chadi, Sudan da dai sauransu domin samun bayanai kai tsaye daga wajen. Richard Palmer ya kasance gwamnan Arewa daga shekarar 1925 zuwa 1930. Daga nan aka masa canjin wurin aiki, ya koma ƙasar Gambia a matsayin gwamna. Wannan takaitaccen tarihin Herbert Richmond Palmer kenan, wanda ya kawo sauyi a masarautun Katsina da Daura. A madadin waɗanda suka tallafa domin ganin wannan shiri ya zo muku, sunana Muhammad Babangida.